Yadda wato murabus ɗin Sheikh Aminu Daurawa, shugaban hukumar Hisba, ya bar baya da ƙura, sannan kuma ya tayar da hankulan 'yan jihar Kano da ma faɗin social media. Sheikh Abdallah Gadon Kaya babban limami ne kuma malamin addinin Musulunci ne a jihar Kano, inda ya aika sako zuwa ga Gwamna Abba Kabiru Yusuf, inda kuma ya shawarci Gwamna Abba Kabiru Yusuf ɗin da ya gaggauta neman yafiyar Malam Aminu Daurawa, sannan kuma kada a yarda ya wannan murabus, a tabbatar da cewa wato an nemi yafiyarsa, sannan kuma an tabbatar da cewa ya haƙura ya zauna a kan muƙamin nasa. Tun dai bayan da cece kuce da kuma wato batun kame-kamen da hukumar Hisba ke yi da kuma ƙoƙarin daidaito da kuma wato tsabtace jihar Kano daga masu harkar baɗala 'yan TikTok. Za a iya cewa dai bayan dawowa Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ƙalubalanci hukumar Hisbar, inda ya ce bai ji daɗin yanayin kamen da take ba. Wannan dai kalamai za a iya cewa ba su yi ma shehin malamin ba kuma kwamandan Hisba Malam Aminu Daurawa, wanda hakan ya kai shi ga yin murabus da ma ajiye waccan kujera da aka bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a labaranmu na rana, inda za mu tafka muhawara da sharhi dangane da abubuwan da ke faruwa a jihar Kano. A yau dai an wayi gari da murabus ɗin babban kwamandan Hisba Malam Aminu Daurawa, wanda kuma hakan ya girgiza jihar Kano da ma al'ummomi da dama, kuma hakan na biyo bayan wato kama Murjanatu Ibrahim Kunya da ko kuma yadda a iya cewa kwanan nan Hisba ta zafafa operation ɗinta. Sai dai a jawabin gwamna Kabiru Yusuf ɗin da ya a gaban majalisa da kuma taron 'yan jarida, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da yadda hukumar Hisba ke aikinta. Abban da ya nuna ɓacin ransa ne kamar da yadda rundunar Hisba take gabatar da ayyukanta, wanda a cewar Abban hakan bai dace ba. Sai dai kuma za a iya cewa bayan ɓullar wannan rahoto ne ko kuma bayanai, wato Sheikh Malam Aminu Daurawa ya ga dacewar gwara ya ajiye wannan kujera, ma'ana dai yadda ɗan mangwaro domin hutawa da ƙuda. Da dama daga cikin dai 'yan masana'antar Kannywood da ma 'yan TikTok ɗin na jin da haushin wato Malam Aminu Daurawan, a yayin da kuma al'ummar gari ke ci gaba da yabawa da ma jinjina ma ƙoƙarin da hukumar Hisbar ke yi.